Biyo bayan kiraye-kirayen da al'umma ke yi akan mahimmancin kula da makabartu da kuma gyaran makabartan, a ranar Asabar ɗin da ta gabata ne wasu daga cikin jajirtattun mata a Tudun Wada suka garzaya makabartar Bashama Road domin yin aikin gayya, inda masu shara na yi, masu kuma cirban ciyayi na yi. Domin ma shirin Gari Ya Waye mun samu garzayawa domin gani da ido, kuma isar muke da wuya shugaban masu kula da makabartan Bashama Road, Malam Musa, inda yake musu jawabi.
Aiki na irin wannan na addini, idan har wani ya zo zai shigo, ba za ka ce kar ya shigo ba. Amma wani aiki ne na jihadi wanda ina jin idan akwai wanda ya je maka a nan ga yadda bakiya take, yadda kuka zo da tsintsiyar nan komai share ta ake yi. To amma a nan sai aka samu kuskure, sai da waɗansu ma daga cikin mata waɗanda abin mamaki Allah ya ba su tunanin cewar akwai waɗansu bayan Allah a nan suna cikin wani hali, wuta na ci, sai suka yi ƙoƙari suka ce to bari su zo su yi shara. Wannan abu da suka yi yayi kyau, amma da gyara. Kusan gyara ko da bara, duk inda mata suke ko iya bin su ku gaya musu ana yin wani aiki a makabartar nan wanda na shara ne domin girman Allah. Amma wannan abun ba aikin mata ba ne, sai dai da yake matan ne suka zo za su yi, to dole kuma a musu, domin dama aikin Allah ka yake. Ko kuma mata dama Allah abin da ya so mu cewa malamai sai su yaƙuri. Allah ya ce wata jahiduna fi sabilillahi bi amwalihim, sai da Allah ya ambaci kuɗi. Mutum ɗaya ko mace ɗaya a cikin musulmi za ta iya ba da kuɗin da za a nome wurin nan gaba ɗaya, ku ga ya koma kamar a share ɗin.
Daga bisani muka ji ta bakin wasu daga cikin waɗannan jajirtattun mata akan makasudin ziyartar su wannan makabartan.
Suna na Hajiya Saratu Muhammad Sani. Abin da ya kawo mu shine don mu tsaftace makabarta. Mun ga maza ba su yi ba, ko kuma muna jawo hankalinsu ne don hankalinsu ya dawo nan ya kasance suna tsaftacewa. Wannan gida na kowa ne. Mu kun san mata muna da kishin wannan. Ko a gidanmu yawancinmu muna da tsafta. Mun shigo mun gani makabartan nan tana da datti, sai muka haɗa kanmu ƙungiyoyi, ni ce na jagoranci tafiyar haka, na ce ku zo mu tsaftace, insha Allahu ba wani abu. Saboda haka muna son, kamar yadda 'yar uwata ta magana, inda wata mushkila muna roƙon malamai don girman Allah su ja hankalinmu saboda mu san ta hanyar da zamu bi saboda mu don a samu ci gaba.
Ko kuna ganin saboda mazan ba su zo ba, bari ku yi wato gaban kanku, ku zo ku nuna alamun cewa abin da mazan ba su yi ba matan suna iya yi?
Kwarai, har mu fi mazan ma. In ka duba ka gani, baka ga irin dattin da muka kwashe ba, ba mu ma yi ko kwata ba ma ba mu yi ba, mun dai dan fara ne.
To kamar me da me ne yanzu kuke gani ya kamata a zo a yi ma shi wannan makabarta?
Eh, kaga ana neman fitiki, ana neman manjagara da su cebur, kayan aiki dai duka babu. Duk daga gidajen mu makwabta muka shiga muka nemo muka samu muka zo muka wannan aiki. To saboda haka muna neman a taimaka mana da waɗannan kayan aiki.
Sunana Khadija Uzairu. Abin da maza suka kasa ne shine mu kuma muka ga cewa wannan guri gurinmu ne, gidanmu ne, garinmu ne, kuma kowanne yana da gida a nan gurin, ya Allah nan ne, ya Allah kuma wani waje ne. Muna dai tunanin cewa nan ɗin muke tunda mu mazauna nan ne. Saboda haka muka ga cewa ya kamata mu zo mu gyara shi. Domin me? Domin mu aikinmu shine aikin duk abin da muka ga cewa za mu samu lada a kai shine. Duk da yanzu muna yi dai, wasu sun kawo mana korafin mata kaza kaza, to mu kuma a namu karatun mun ga inda Annabi ya ce matan su shiga makabarta din. Domin Nana Aisha a lokacin, saboda kishi irin na mata, a lokacin da ya fita ɗakinta tana tunanin cewa a'a, ya tafi ɗakin wata mata ne daga cikin kishiyoyinta. Ta tashi ta bi shi, tana biye da shi, yana tafi tana biye da shi, ta ga ina za shi. Ƙarshe ta gan shi ya shiga makabarta, ita ma kuma ta shiga ta ziyarar ta fito ta dawo. To kaga daga nan cewa an san cewa mata na shiga makabarta tun daga matar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya shiga, ta shiga. Amma tunda aiki ne na lada, mu kuma duk inda aikin lada yake muna neman shi mu yi shi. Za mu nemi kuma abin da ya fi sauƙi ko abin da ake nema a nan wannan makabarta mu yi shi. Domin gaskiya yadda makabartan nan take, abin gaskiya ya kasance kamar ba musulmi ake binnewa ba.
She mai kyau. Mun samu malamai sun kawo fatawa wanda mu dai mun san mu mata mun yi ne saboda maza su gani, don mun san sabbat maganar zuwa makabarta da duk abin da za a yi ya shafi maza. To amma sai muka ga makabartan yana zaune, ba a tsaftace shi, ba a kula da shi sosai. Shine kungiyoyi na Hizba da kungiyoyi masu zaman kansu suka haɗa kai suka ce bari su zo su nuna misali.
Dan yanzu dama mun san sometimes akan ce, "What a man can do, a woman can do even better." Mun ga muna zaune a gida, makabartan yana cikin wani irin hali, ya sa muka fito muka yi haɗin gwiwa don a zo a tsaftace shi. To akwai waɗanda aka samu ta ɓangare suke faɗin cewa akwai bayanai a addinance da suka tabbatar da cewa ba abin da ke haɗa mata da makabarta. Amma mu dai mun ce innamal a'malu binniyati. Mun san mun yi wannan abun ne fi sabilillahi, sadaqatin jariya.
Bayan kammala aikin da suka yi ne suka yi ma mamatan addu'a na musamman.
Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة وأجرنا من النار. اللهم إنا نسألك الجنة وأجرنا من النار. Ya Allah, ka ji kan matattun da ke gurin nan. Ya Allah, dukkan waɗanda suka mutu musulmi tun daga zamanin Annabi Adam har zuwa yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Allahumma ghafir lahum warhamhum. Allahumma ghafir lahum warhamhum wa afihim wa ghasilhum bisalji wal ma'i wal bard wa naqqihim min al khataaya kama yunqi thawbil abyad min ad-danas. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
To mu dai anan zamu ce Ubangiji Allah ka ji kan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma waɗannan mata da fatan al'umma za a yi koyi da irin wannan abin alkhairin da suka yi. Ƙarshen wannan rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye dukan.